Yana daga cikin saƙon zuciya, Allah ya ce fasa yakfikahumullah. Duk abin da ka tara wanda yake damun ka, to yakfikahumullah. Duk waɗanda suke nufin ka da sharri da makirci, fasa yakfikahumullah. Duk wanda suke neman su ga kana kasa ka gushe, fasa yakfikahumullah. Wannan saƙo ne na zuciya kai tsaye. Sannan wa ufawwidu amriya ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Na bar komai na bari ma Allah, Allah yana kallon bayi. Abin da kake nufi da na fawwada al'amari na ma Allah shine na haɗa milaffa, na haɗa kundin rayuwa na miƙa ma Allah, na yarda da tsarin da Allah ya tsara mu. To kai kuwa ka san duk wanda ya mayar da al'amarinsa ma Allah, to lallai zai ga abin da ya fi dacewa da shi, domin Allah Ubangiji kyausansa da rahmansa ya buwayi komai kuma ya riga fishinsa. Sannan yana daga cikin saƙon zuciya, la tadri la Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Baka san ko daga baya Allah zai haifar da wani al'amari wanda baka tsammani ba. Ma'ana al'amarin da ya ci tara, al'amarin da kake ga ya gama da kai, al'amarin da kake ga ba za ka iya sake wani motsi ba, to kar ka ɗeba tsammani, kar ka ɗebe tsammani ma Allah. Baka san ƙila ko Allah zai farar da wani al'amari bayan jarrabawan da kake ciki ba. La tadri la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Sannan kuma na daga cikin saƙon zuciya abin da Allah ya faɗa wa manzon Allah, wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Ka yi haƙuri dangane da hukuncin da Allah ya yi, kana cikin kulawanmu. Ma'ana duk abin da ka gani na jarrabawa kana cikin kulawan Allah. Saboda mafi yawa jarrabawa akwai alhikmatul ilahiyya tattare da ita, ma'ana akwai hikima na Ubangiji tattare da ita. Allah ya maka wannan jarrabawa domin ka aminta da shi Allah, kama yadda al'amarin kama Allah. Allah ya maka jarrabawa domin ya ƙara maka abu mai yawa fiye da zatonka, fiye da tsammaninka. Kuma Allah ya ce wa manzon Allah, la tahzan inna Allah ma'ana. Thaniya sunaini iz huma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Wannan ayan fa an faɗe shi ne lokacin da Sayyiduna Abubakar yana ganin ga waɗanda suka zo suna neman manzon Allah da su kashe shi, suna neman su da su kashe su. Sayyidina Abubakar yana ganin ga kafafuwansu nan. Sayyidina Abubakar yana ce, wallahi ya Rasulullahi, da ɗayan su dai kalli ƙarƙashin kafansa zai gan mu ya Rasulullah. Annabi yana ce, ma zannuka bisnaini salisuhum Allah, me ya tsammanin ka da mutane biyu wanda Allah ne na ukun su? Haka ko suka gama burwaya, ba su ga annabi ba, ba su ga Sayyidina Abubakar ba. Wanda kuma abin da zai baka mamaki, abin da ya fi komai walakanta, abin da ya fi komai sauƙi da wannan abin Allah ya kare manzan Allah shine sakan gizo-gizo. Allah da kansa ya ce mana, inna auhanal biyuti labaitul ankabut law kanu ya'lamun. Gidan da ya fi kowanne walakanta shine gidan gizo-gizo. Kana sa hannu zaka ɗaye, ko an shekara ana yin sa. Daga waje ana ganin ciki, daga ciki ana ganin waje, baya rufe komai, baya ɓoye komai. Amma da wannan Allah, da wannan sakan na gizo-gizo, Allah ya kiyaye manzan Allah. Wiqayatullahi agnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alim min al-utami. Wannan yana daga cikin rasa'il wanda ya kamata kana tura su ma zuciyanka domin ka samu nutsuwa akan rayuwar duniya gaba ɗaya. Al-hikmatu sadisati wal arba'un.